Ya ’yan uwa, mutuna da girman annabi, mai kyan ɗabi'o'i da kyakkyawan zubi, ya nuna hanyoyi ga dukkan masu bi, ba ramuka da kwazazzabai ko ƙaya. Allahu ya aiko shi don ya gwada mana kyawun ɗabi'o'i, ya nunnuna mana da abin da duk Allah ta'ala ya hana, da nufin murayu tutur a hanyar gaskiya. Kuma mun yi shaida Ɗaha ya yi tsayin daka domin ganin saƙon da an ka yi marduka. Ya mamaye birni da dukkan ƙauyuka, lungu da duk saƙo na wannan duniya. A dare da rana mun ji ya yi gwagwarmaya don kakkaɓe ɓarna da gyaran tarbiya. Burinsa al'umma su wanye lafiya, me za mu ce da Rasulu sai dai godiya. Duka rayuwar Mahamudu ta zanto mana darasi abin lura a dukkan zamuna. Ya zamo abun koyin mu shi ya rage mana, mu rabauta yanzu da in kiyama ta tsaya.
Ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sumbantan jikan shi Alhassan. Faƙal, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya sumbanci jikan shi Alhassan, sai Al'aqra bin Habis yake ce ma Annabi alaihi salatu: "Inna li ashara min alwalad, ni ina da 'ya'ya guda 10, ma qabaltu wahidan minhum, wallahi ban taɓa sumbantan ɗaya daga cikinsu ba. Ya za a yi kuna sumbantan yara dama?" Faƙar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabin rahama tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: Innahu la yarham, innahu la yarham. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce: "Innahu man la yarham la yurham." Annabi alaihi salatu wasallam ya ce: Innahu la yarham man, innahu man la yarham la yurham. Yadda al'amari yake, duk wanda ba shi da tausayi, wanda ba shi da rahama, shi ma Allah tabaraka ta'ala ba zai mishi rahama ba. Al-Imamul Bukhari da Muslim suka ruwaito wannan hadisin. Duk wanda ba shi da tausayi, ba shi da rahama, ba zai samu rahaman Ubangiji ba. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma Al'aqra ibn Habis. Akwai wani hadisi wanda yake da kama da wannan daga Aisha radiyallahu anha, tana cewa: "Qadima nasun min al-arab", wa'insu mutane cikin Larabawan ƙauye sun zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da suka zo sai suka ce: "A tuqabbiluna subyanakum?" Sai suke tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Shin ashe kuna sumbantan 'ya'yanku?" Faƙalu: "Na'am." Sai Annabi da sahabbansa suka ce: "Ƙwarai kuwa." Faƙalu, sai wa'innan Larabawan ƙauyen suke cewa: "Lakin na", suka ce, "Mu kuwa wallahi mun rantse da Allah, ma nuqabbilu, ma nuqabbil, ba ma sumbantan wasu daga cikin yaranmu sam." Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa: "Awa amliku in kana Allahu naza'a minkumur rahma?" To ya zan yi da ku idan Allah tabaraka ta'ala ya tuge rahama daga cikin zukatanku? To ya zan yi da ku? Ya kuke son in yi da ku? An tuge rahama da tausayi a cikin zukatanku, to ya zan yi da ku? Ba kwa sumbantan 'ya'yanku. Kaga kenan ashe sumbantan yara, ka sumbanci yaro, nau'i ne na rahama da tausayi da kuma ake son a yi, kuma Annabi sallama yana yi. Ibn Battal, al-Imam Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisin. Ibn Battal yana cewa, Ibn Battal cikin masu sharhin Sahihul Bukhari, yana cewa: "Rahmatul walad as-saghir wa mu'anaqatuhu wa taqbiluhu wa rifqu Bihi min al'amali allati yardaha Allah. Yace rahmatul walad as-saghir, jin tausayin ɗan ƙaramin yaro, wa mu'anakatuhu, da rungume shi, wa takbiluhu, da sumbantan shi. Bayan ka rungume yaron ka ɗan ƙarami kuma ka sumbance shi, wa rifqu bihi, da tausasa shi da bin shi a hankali, bayan mishi tsanani, wuta wuta, soja soja ba. Min al'amal allati yardaha Allah. Malam Ibn Battal ya ce cikin ayyuka ne da Allah yake so kuma ya yadda da irin wa'innan ayyukan, kuma ya yi umarni a yi. Wa yujazi alaiha, kuma Allah tabaraka ta'ala yana sakan kawa mutane da irin wa'innan aikace-aikace. Sai Ibn Battal yake cewa ala tara qawlahu lil Aqra ibn Habis, shin baka ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma al-Aqra ibn Habis, wannan balaraben ƙauyen ba, lokacin da Annabi sallallahu alaihi ya ce mishi man la yarham la yurham, duk wanda baya tausayi shi ma ba za a tausaya mishi ba, duk wanda baya tausayin na ƙasa shi ma Allah ba zai tausaya mishi ba. Kaga ashe tausayin ƙaramin yaro da rungume shi, ka rungume shi a jikinka, ka sumbance shi, ka sauƙaƙa mishi a mu'amala, ka yi wasa da shi, aiki ne da Allah yake so. Kuma wato dalilin samun rahaman Ubangiji ne tabaraka wa ta'ala. Ana son ka yi haka. Ba al'ada ce ta Larabawa ba, abu ne da addini ya mana horo. Idan a al'adan ku ba kwa yi, ka koya, ku koya. Ka rungume 'ya'yanka, ka sumbance su, ka yi musu wasa, matansu da mazansu. Rahama ce, kuma addini yana son haka, kuma ya maka umarni da haka, kuma dalilin samun rahamar Ubangiji kenan. Ƙananansu da manyansu, in dai 'ya'yanka ne, ka rungume abinka, babu aure tsakaninka da su. Ko mai juyayyen zuciya ne zai ji sha'awan muharramin shi, wanda kanshi ke kife shine zai ji sha'awar 'yar shi, wanda bai san Allah ba, bai san zai gamu da Allah ba, shine zai ji sha'awar 'yar shi. Tun ka sumbanci 'yarka ko da baliga ce, ka rungume ta, ba wani abu ba ne. Kuma shari'a tana son haka, kuma dalilin da zai sa ka samu rahamar Ubangiji ne. Kar ka ce mun ba al'adan ku ce ba, ko da ba al'adan ku ce ba, to addini ya zo da shi. Kar ba al'adar Laraba ba ne, addini ne ya zo da shi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi a hadisai biyu. A hadisin Al'aqra ibn Habis ya ce innahu man la yarham la yurham. Ka sani duk wanda baya tausayi shi ma ba za a tausaya mishi ba. Duk wanda bai tausayin na ƙasa da shi, shi ma Allah tabaraka ta'ala ba zai tausaya mishi ba. Kar ka ce mun ƙanana aka ce duka ne, ba ƙanana ba, in dai ɗanka ne yana ƙasa da kai. Kar ka ce mun ba runguma ko sumbanta shine kadai wato rahama ba, a'a, shi ma alamu ne na rahama. Kuma in baka yi yana nuna baka da tausayi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya gaya ma laraban ƙauyen nan, aw amlik in kana Allahu naza'a rahmata min qulubikum, ya zan yi da ku, ya zan iya da ku idan Allah ya riga ya tuge rahama a cikin zukatanku. Bai fa cewa cirewa ba, tugewa, tugewa aka yi. Kenan duk lokacin da ka wayi gari ba ka yin haka da 'ya'yanka, to batun rahamanka akwai sauƙi, batun tausayinka akwai sauƙi. Kuma wannan al'ada ce ta addini, ba al'adar Larabawa ba. Idan baka iya baka koya domin ka samu rahamar Ubangiji, ka shiga ƙarƙashin wanda Allah tabaraka ta'ala zai musu rahama. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana la yarham la yurham man la yarham, duk wanda baya da tausayi shi ma ba za a tausaya mishi ba. Shamsuddin As-Safiri yake cewa a sharhin wannan hadisin, Fanadaba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lar rahma wal atf alal adami. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar zuwa ga rahama da tausasawa ga 'ya'yan adam duka. 'Ya'yan adam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni a tausaya musu, a yi musu rahama, a jikansu. Wa idza kana kafiran, ko wa in kana kafiran, ko da kuwa wannan ɗan adam ɗin kafiri ne, ka tausaya mishi, ka rausasa mishi a wurin mu'amala, ka sauƙaƙa mishi, kar ka mishi kaushi a mu'amala. Fakun rahiman li nafsik, ka tausaya ma kanka tukunna. Karatuttuka ko darussa sun wuce a can baya game da tausaya wa kai da yin makai rahama da jin ƙai. Kai ran kanka kai ma ana son ka tausaya ma kanka. Wal ghairik, hakanan kuma ka tausaya ma waninka. Malam Shamsuddin As-Safiri yake cewa wala tastabidda bi khairik, kar ka dunkule ka kame alkhairinka, ba wanda ya isa ya ci naka, ƙuda ka ci naka, ka zama maruwaci, ba wanda ya isa ya ci alkhairinka, ya ci amfaninka, kar ka yi haka. Farhamil jahil bi ilmik, idan kai malami ne ka yi ma jahili rahama da iliminka. Shi yasa ya ce wala tastabid bi khairi, kar ka kaɗaitu da alkhairinka, kowane irin alkhairi ne, sawa'un alkhairi ne na kuɗi, na dukiya, ko alkhairi ne na girma, ko alkhairi ne na ilimi, kowane irin alkhairi ne, ko na sarauta ko na menene, kar ka taƙaitu da shi kai kaɗai kawai. Farhamil jahil bi ilmik, idan kai mai karatu ne ka tausaya wa jahili da karatunka. Wazzalila bi jahik, ka tausaya ma ƙasƙantaccen mutum da girmanka. Abin da ake so a wurin, ana son amfani da girma ne, shi kuma matsayin shi bai kai wurin ba, ko ba zai iya kaiwa wurin ba saboda bai da matsayi, kai kuma kana da matsayi, ka tausaya mishi, ka tausasa mishi, kai mishi rahama da matsayinka, ka ƙara mishi daga cikin wani matsayinka, ka ɗaga shi, ka tora shi inda ya kamata ya kai, tunda ba zai iya kaiwa ba sai ka taimaka mishi. Ƙila wani wuri ne ake shiga, ƙasƙantacce ne ba zai iya shiga ba, in ya je shiga ba za a bar shi ba, kai ka yi amfani da girmanka ka shigar da shi. Aiki yake nema ba zai iya samu ba, kai ko kana da girman da za ka iya samun shi aiki, ka samu mishi aiki. Wal faqira bi malik, matalauci ka amfane shi, ka tausaya mishi, ka yi mishi rahama da dukiyarka. Wal kabira was saghir bi shafaqatik wa ra'fatik, babba da ƙarami ka tausaya musu, ka yi musu rahama bi shafaqatik, da tausayinka, wa atfik wa ra'fatik, da taushinka da kuma tausayi. Ka tausaya mishi, ka yi amfani da taushin da ke cikin zuciyanka, ka tausaya ma babba da ƙarami, ka yi mu'amala da su cikin sauƙi, ba gajar-gajar ko gazar-gazar, ba girmamawa ba in babba ne, ba bi a hankali ba in yaro ne ma, ba tausaya ba tausasawa, a'a, ka bi abu a hankali. Wal usa bi da'awatik, kai masu saɓo ma su ma ka tausaya musu da yin musu da'awa, ka kira su zuwa ga addinin Allah, ka shiryar da su, ka gaya musu gaskiya. Wal baha'im bi atfik, hakanan dabbobi ma su ma ka tausaya musu da sauƙinka. Hadisai sun wuce a nan a karatuttukanmu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana azabtar da dabbobi, Ka rinka azabtar da su ko ka mai da su target, ka ɗaura dabba wai kana koyan harbi a jikinta. Annabi sallallahu ya yi tsananin fada akan haka, ya kuma ce yin haka haramun ne. Hakanan ko ka rinka dukansu duka baji ba gani, dukan da ya fi ƙarfinsu, kar kai haka. Ka zama mai tausayi, kamar yadda ya zo a hadisi ingantacce, wata rana wani mutum ya hau sa, da ya hau wannan sanuwa ko saniya, da ya hau kan wannan saniya kuma sai ya dake ta. Da ya dake ta sai saniyan ta buɗe baki ta ce inna lam nukhlaq li hadha. Ta ce a'a dakata fa, mu ba a halicce mu don a rinka hawan mu ba, balle in mun ki tafiya da kyau a buge mu. Ba don haka aka halicce mu ba, innama khuliqna lil harth, an halicce mu ne don mu taya ku noma. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba sahabbai labarin wannan, sai suka ce subhanallah, baqaratun takallam. Ya ce suka ce tsarki ya tabbata ga Allah, yau ga saniya tana magana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inni uminu bi hadha ana wa Abubakar wa Umar. Ya ce ni dai ni da Abubakar da Umar mun yi imani da wannan. Bai tambaye su ba, kuma kila ma ba su a wurin, ko da suna wurin bai shawara da su bai ce ni da Abubakar da Umar mun yi imani da haka, saboda ya san su kuma ya san duk abin da ya ba su labari suna gaskata shi, suna karɓa kai tsaye. Abin da nake son kawo da wannan hadithin cewa rausasawa da tausasa ma dabba, hatta dabba, kar ka azabtar da dabba. Hadisi ya wuce mana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari karuwa Allah tabaraka ta'ala yi mata rahama, ya sa ta aljanna duk da karuwancinta, amma Allah tabaraka ta'ala ya sanya ta aljanna, yi mata rahama saboda ta shayar da kare ruwa. Ta zo tana jin kishi, ta sha ruwa a rijiya, za ta tafi ta ga kare yana fitowa da harshe, shi ma yana jin kishi. Ta ce lallai wannan karen abin da ya koro ni shi ya koro shi. Ta ɗebi ruwa, a wata ruwayan ma da takalminta kamar hufi irin kwavashu ɗin nan, ta sa ta ɗibo ruwa ta bashi, wannan karen ya sha. Bayan ya sha, Allah tabaraka ta'ala ya gafarta mata, yi mata rahama saboda ta shayar da kare, duk da kuma karuwa ce kuma ba tuba ta yi ba. Abin da nake nufi ba ta bayyana tubanta ba ne, ta dai yi mugun aiki a rayuwanta, kuma ba wani nasi da ya zo ya ce ta tuba kafin ta mutu. Amma wannan aikin da ta yi na alkhairi a ƙarshen rayuwanta, Allah ya sa ya gafarta mata, ya sanya ta aljanna saboda wannan gagarumin aikin da ta yi. Hakanan azabtar da dabbobi, a hadisin dai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana cewa akwai kuma matan da Allah tabaraka ta'ala ya ƙona ta da wuta, yi mata azaba saboda ta azabtar da kyanwa, ta ɗaure ta a gida, ta ƙi kawo mata abinci ta ci, kuma ta ƙi sakinta ta je ta ci daga wato tsirrai, ta je ta ci daga wato tsirrai ko kuma wato ƙwarirai na da Allah tabaraka ta'ala ya halitta. Ita bata ce da ita kuma bata bari ta ci daga cikin arzikin Allah ba. Allah tabaraka ta'ala har sai da wannan kyanwan ta rasu ta mutu, Allah tabaraka ta'ala ya azabtar da wannan matar saboda wannan azaba da ta yi. Saboda haka hatta dabbobi ka zama kana da tausayi da rahama gare su. Malam Shamsuddin As-Safiri ya ce fa aqrabun nasi min rahmatillahi arhamuhum bi khalqi. A cikin mutane wanda ya fi kusa da rahaman Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine mai tausayi ga bayan Allah. Idan kana tausaya wa halittun Allah, ba wai mutane kawai ba, halittun Allah gaba ɗaya, in dai za ka tausaya musu to ka fi kusa da ka samu rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Dole ka siffanta da siffa ta rahama domin ka samu rahamar Ubangiji. Hadisi ya maimaitu a nan, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa Annabi alaihi salatu wasalam yana cewa: "Arrahimuna yarhamuhumur Rahman, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama." Arrahimun yarhamuhumur Rahman. Kaga arrahimun jam'i ne na masu rahama, masu tausayi. Yarhamuhumur Rahman, Allah tabaraka ta'ala mai rahama shi zai gafarta musu, yi musu rahama. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Irhamu man fil ard", ku tausayawa wa'inda suke ƙasa, mutane ne, dabbobi ne, ko menene, ku tausaya musu. Yarhamkum man fi sama, Allah shi da yake sama shi zai tausaya muku, shi zai muku rahama. Ya kamata in dakata a nan, sai kuma Allah tabaraka ta'ala ya ƙarasa da mu a darasi na gaba, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuma mun yi shaida Ɗaha ya yi tsayin daka domin ganin saƙon da an ka yi marduka. Ya mamaye birni da dukkan ƙauyuka, lungu da duk saƙo na wannan duniya. A dare da rana mun ji ya yi gwagwarmaya,